Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa. An gabatar da ni a matsayina na ɗan ƙaramin ɗalibi, illa dai abu ne na isar da saƙon Allah ta'ala. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka isar da saƙo, shi ka yi wa'azi, ma'ana shi wa'azi yana amfanin muminai ne. Insha Allah babu kokonto, lalle muminai muke insha Allah, muna fatan haka. Kamar yadda na yi magana, ce zan yi magana akan da'awa ta annabawa alaihi salam. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu wanda akan muna musulmi na al'umma annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Lalle su annabawa jakadu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya aiko su saboda shiriyar mutane da aljannu. Su annabawa suna da adadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi 104,000, 24,000. Daga cikinsu akwai mursalai guda 313. Daga cikinsu kuma akwai ulul azam. Su wa'annan annabawa da suka zo sun zo ne da da'awa, suna kiran al'umma ɗaya bayan ɗaya. In wani annabi ya zo, wani lokaci a samu fatara tsakanin zuwan wani annabi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ba mu aiko wani manzo ba gabaninka face mun yi wahayi gare shi. Allah ta'ala yake cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ku bauta mini. Kenan da a wannan annaba in suka zo suna magana ne cewa babu wani abu na bautawa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah shi kaɗai ne, babu wani abin bauta sai shi. Daga cikin misali wa'annan annabawan akwai annabi Nuh, akwai wa'anda Alƙur'ani ya zo da, bai zo da su duka ba. Alƙur'ani ya zo da wasu ba'adi daga cikin annabawa. Annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Harun. Kuma wa'annan annabawa lokacin da suka zo sun ɗanɗani jarrabawa a hannun al'ummar da sun ka samu. Dama haka nan ne kuma ita da'awa, duk lokacin da aka yi ta za a samu jarrabawa ciki. Tabbas sun samu jarrabawa a cikin wannan da'awa ne. Sannan su annabawan nan da suka zo ba haka nan, duk lokacin da suka isar da saƙo bayan sun samu jarrabawa ba su wucewa haka nan. Akwai sai an samu suna da mataimaka. Misali, sai sun samu wasiyai waɗanda suke gadon su kafin su wuce ɗin. Wanda yake su kansu waɗannan wasiyai suna samun jarabawa ga hannun mabiya. Yawa annabi Nuhu yana da wasiyin shi wanda ake ce ma Sam. Akwai annabi Musa suna da Yusha bin Nun. Wasiyin annabi Isa shi kuma shine Shamun. Akwai wasiyin annabi Suleiman, Asif bin Barkhiya. To wayannan annabawa da Allah ta'ala ya aiko ko da yawa suna da wayannan wasiyai din. Saboda kenan menene, bayan su wayannan annabawa, su bayan wayannan annabawa suna da wasiyai, to sai mu ce annabin ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da wasiyi. Wasiyin manzo sallallahu alaihi wasallama, wani ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa, shin ya Muhammad, wane ne duk babu Allah bai aiko wani annabi face shi na da wasiyi, shin kai wane ne wasiyinka? Yace wasiyina shine Ali dan Abi Talib alaihi salam, wanda yake shi kan shi wannan wasiyi na manzo sallallahu alaihi wasallama ya sha samun tsangwama, ya sha jarabawa a hannun mabiya. Wanda ke kenan annabawa sun samu jarabawa a hannun mabiya, Yawa, da kuma sauran kafirai waɗanda ba mabiyan su ɗin ba. Yawa, sannan shi wannan wasiyi na manzo sallallahu alaihi wasallama shine Imam Ali alaihi salam. Lokacin da shi wannan yake tambaya yake cewa wane ne wasiyinka, ya ba shi labari, sai yake cewa to su wane ne halifofinka bayan ka? Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa halifofi na bayana su 12 ne. Kenan a taƙaice su annabawa da Allah ta'ala ya aiko sun sha wahala a hannun mabiya. Tun daga shi na harko tun na harko na kafin manzo sallallahu alaihi wasallama har manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda yake fatan da muke Allah subhanahu wataala ya ba mu juriya da haƙuri da sabati a kan wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan mun gode Allah, Allah ta'ala ya tashe mu tare da wani bawan Allah wanda tabbas gare shi mun ka fahimci wannan da'awa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyid Hafizahullah, Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu juriya da haƙuri da sabati tare da su. Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.